Ɗazu nake wani adventure wadda ya ba kai ya ma ƙara min imani. Hashim Algali Alfasi ya ce sun samu wani latest discovery. In ga kula da wani abu, wala yana faɗa kuma kawai sai na ga ashe fa haka ne. Duk yaron da uwarsa ta haife shi, za ga yana fara buɗe baki yaren uwarshi baya bashi wahala. Ka gane wannan? Eh. Idan yanzu akwai wani yare a Ghana da ake sa haka suke a maganganun su. South Africa ne? Masu ɗan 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 ɗan. Dan Allah Baba Salihu, yanzu in ba yin Allah ba, ta ina za a yi magana yaro mai shekara 2 yana rabe ana ɗan ɗan yana ɗan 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 ɗan. Ya ce discovery da aka yi, an gano cewa daga lokacin da ciki ya kai 4 months a cikin mamarsa, duk abin da uwar take faɗa, yaron da yake cikin uwar yana jin abin da yake faɗa. Lokacin da Ubangiji ke developing brain ɗin yaro, Allah yake halittan ƙwaƙwalwar yaro, wannan maganganun da uwar take ɗin yaron yana jin wa'annan ababen, kuma tun yana cikin mahaifiyar, a lokacin da ake developing brain ɗinsa, kamar ka iya cewa ana developing ɗinsa da wannan abin da ya ji uwar shi na faɗa. Brain ɗin na growing, shi ma flexibility na riƙe yaran na ƙara growing. Wani ikon Allah, jin yaro yana ƙaruwa da girmansa a cikin mamarsa. Allah ya tsara lokacin da bai kai wata 6 ba, jinsa kaɗan-kaɗan ne, saboda idan aka bari yana ji irin na mai shekara 7, 8, zai wa kunnensa illa. In ka kula yanzu ka sa earpiece ƙaramin nan a kunnen ka, zaka ji dudum, misali in mai jin kiɗa ne kai, in ka zaka ji ɗau ba, in ka cire shi baya fa zai maka, zaka ji ko ba ka ji ba? Ba zaka ji ba. Me yasa aka sa shi a wani level ɗin karewa eardrum ɗinka illa? To haka Allah ya dinga monitoring ɗin yaro a cikin mamarsa. Sun yi experiment da yara da yawa. Idan aka haifi yaro, yaron da ba a hannun uwarsa ya girma ba, lokacin da yaro uwarsa tana magana, ya fi responding ma muryar mamarsa da wuri yana jariri akan muryar kowa. In baba ya zo yana magana, mata magana, ga ya fi karkatuwa ga muryar uwar. Ya fi sanin wannan muryar mamarsa, muryar mamarsa, muryar mamarsa. In yanzu uwar aka ƙwace yaron ko uwar ta mutu, lokacin da wacce ta karɓe shi take shayar da shi, response is very low, saboda ba shi ya saba ji a ciki ba lokacin da yake ciki, ba muryar wannan matan ba ne. Kai, Allah da ya ce wa fi anfusikum afala, malaka sun ba Allah wa zai wannan aikin. Tun kafin a halicci a sa rai, Allah yana ta monitoring abin, yana ta monitoring. To sosai ma kuwa, sosai sosai ma. Wannan kuma mai littafin Hayatul Hayawanat, abin nan Alhashimin nan mai littafin Hayatul Hayawanat, shi ma ya rubutu kan wannan. Ya ce kowace dabba za a iya samun akuyoyi guda 100 a waje ɗaya, a tara yaransu guda 100 a waje ɗaya. Duk lokacin da ya ta yi kuka, uwarta za ta ansa, kuma uwa ta san kuka ita, kuma ya ta san kukan uwarta.